Maimuna Garba Sule, manajar kamfanin Mafari da ke sarrafa kayan kwalliya, ainihi dai ta yi karatun lauya ne har zuwa matakin digiri na master. Bayan nan ne, a maimakon zaman jiran samun aiki daga gwamnati, Maimuna ta shiga wata makarantar koyon sana'o'in hannu, inda a can ne ta fara koyon fasahar sarrafa kayan lambu zuwa kayan kwalliyar mata. Ta zurfafa iliminta a wannan fanni ne ta hanyar ɗaukar darasi a yanar gizo da kuma shafukan sada zumunta na zamani.
Wannan dankalin turawa wanke shi kawai muke da sabulu, sannan mu zo mu markaɗe shi. Bayan mun markaɗe shi, akwai soap base, kamar basikin savon, wanda sai mu zo mu gama su tare. Ba mu ƙara wani abubuwa masu kamar additive a turance, wanda ke sa kamar a ce yana ƙara haske ko yana ƙara wani, a'a, haka muke barin shi, shi dankalin turawan yayi nashi aiki.
Wasu sabullukan gyaran fatar tana sarrafa su ne ko da tumatiri ko da karas ko kuma dai da kunnuwan zogala.
Kamar zogale wannan yadda kuke nan ga ganin ta, icen zogale ce, amma mukan sarrafa ta maida ta sabulu saboda tana gyara matsaloli na fata da dama. Ballantana ma in musu haɗi da dogon yaro, wanda a su wani yare ake kira milli, muke haɗa shi kenan moringa nim muke haɗa shi, ba don komai ba saboda infection na fata. Bayan wannan kuma ga sabuli na karas da muke yi, wannan karas ne da muke nan ga ci. Kun ga sabulun shi akan shi.
Hikimar Maimuna ba ta tsaya ba ga sarrafa sabululluka kaɗai. A'a, takan amfani da waɗansu kayan lambun na daban wajen sarrafa mayukan fata da kuma na gashi.
Wannan mantikin da poivre su ne muke haɗawa. Suna da sinadaran da in mun sa su cikin gashi yana sa gashi ya huto, yana maganin karyewar gashi, yana maganin cututtuka da yawa na gashi. Haka zalika akwai creme na gashi wanda ke sa gashi ya laushi, shi kuma da man kaɗe da man kwakwa su ne muke bugawa, sai ya ba mu wannan creme kin saboda tafshi da laushin gashi.
A ƙarƙashin wannan sana'a ta sarrafa kayan lambu, Maimuna ta ce ta samu ɗaukaka da amfani mai yawa.
Mu dai ba mu taba samu wata matsala ba da kayan Maimuna. Kowa yana yaban kayanta kuma muna ga amfani insu. Sabulolinta ma da take yi, ni da kaina har wannan ma nake wanka da shi, sabilinta.
Yanzu haka dai Maimuna ta zama ƙwararriya, inda ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da ma wajen ƙasar ta Nijar ke ɗaukar ta tana bayar da horo ga mata akan fasahar sarrafa kayan lambu zuwa na kwalliyar mata. Sai dai ta ce bata yanke ƙauna ba a game da yiwuwar komawa karatunta na lauya da ma kama aikin lauya a nan gaba, wanda take sa ran haɗawa da wannan sana'a tata ta hannu.